Halatta na wanka duk da sanyin nan ko kwa na taimama? Wani ya ce ai lalle sai ka yi wanka. In zafin kai kenan. To ya zai yi? Sun mafatawa sai ya wanka ya mutu. Aka zo aka kaya manzon Allah, ya fushi ya ta faɗa. Ya ce don me za ku kashe shi? Shi yasa Amr bin al-As da ana tsananin sanyi ya ji ruwan da sanyi, ga janaba ta same shi, sai ya taimama ya ja sallah. Ashe sahabbai sun gane yana da janaba, ya taimama ya ja sallah. Ana dawowa sai suka kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya mana sallah da janaba. Annabi yasa aka kira shi, ya kai musu sallah da janaba? Ya ce a ba da janaba ne musu sallah ba, tsananin sanyi ake yi, na ji in na taɓa ruwan nan zan cutu, don haka sai na haƙura na yi taimama na yi musu sallah. Kuma Allah ya ce ku kashe kanku, ni ko ba zan kashe kaina ba. Manzo Allah ya ce haka ne, ya goyi baya. Da haka daga nan malamai fuqaha'u suka gina fatawa akan cewa a hali huɗu za ka yi taimama. Halin da ga ruwa amma ya yi tsada, ka zo katar ana sai da ruwa, garin ashe ba ruwa, ruwa yana tsada, aka ce kowane fiya wata ko buta alwala 1,000, kai kuma 1,000 ka kenan. To aka ce kakka siya, ka je kai taimama. Ko kuma ruwan iya wanda za ka sha ne, gashi za a yi doguwar tafiya, in kai alwala da ruwan to kuma ba za ka samu na sha ba, sai aka ce ka bar shi don ka dinga sha, ka tsere rayuwarka, ka yi taimama. Ko kuma aka ce ga ruwa can amma ana jin akwai maciji ko zaki ko 'yan fashi da makami a gurin, sai ka ce ba za ni ba, sai kai taimama kai tafiyarka. Ko kuma ga ruwan amma kai baka da lafiya, in kai alwala da shi zai sa maka mura, ko kuma kana murar zai ƙara maka ita, ko kuma zai kawo jinkirin warkewa. Sai aka ce duk a nan duk da ga ruwan ka haƙura kai taimama. Saboda me? Saboda a tsare ranka. Ashe Allah ta'ala ya ce ku kashe kanku. To shine abu na farko. To da ya ce kakka kashe kanka, sai ya ce kai ma kakka kashe wani, kakka kashe kowa. Manzo Allah ya ce mafi munin laifi ranar alkiyama a same ka da shirka ko kisan kai. Kakka kashe kowa, kakka zama dalilin kashe kowa in ba shari'a ce ta kashe mutum ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Abin da ke hana a kashe mutum a musulunci abu uku ne. Na ɗaya, imani, ba a kashe mai imani. Na biyu, yarjejeniyar amana, ba a kashe duk wani wanda ba musulmi ba, ba za a kashe shi ba, matuƙa akwai yarjejeniyar za a zauna lafiya da shi, ba za a kashe shi ba.